Idan ka raina inda kake. Babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Sannan ki daina tsare ni da idanuwan nan naki, suna saka na ji tamkar na shaƙe ki na huta. Ƙarin firgici da tsoro ne ya saka Rauda ɗora hannunta a saman kanta. Kuka ne ya kubce mata mai ƙarfi, tana girgiza kanta, irin tana cewa a'an nan. Zuciyarsa ya kai nesa domin wani irin tsalle ta yi masa na ya je ya lallashi abincinta. Ƙoƙari ya yi ya ƙarasa sosai kusa da ita, wanda ganin ya ƙaraso ya saka ta miƙe da sauri ta juya da niyyar faɗawa ɗakinta ta rufe. Sai dai ta makaro, domin riƙon ɓarawo a hannun 'yan sanda ya yi mata. Ya juyo ta da ƙarfin tsiya wanda ya saka ta ɗaki bangon ɗakin ta yi taga-taga da ƙyar ta samu ta riƙe kanta. Ta ja ta tsaya jikinta na rawa hawayenta na tsananta gudu. Murya a dake Sudais ya ce, "Na ce ina matar sadaka?" Jin kalamansa take yi tamkar saukar aradu. A fili wannan karon ta furta da ƙarfinta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka farkar da ni a mafarkin nan, ka tashe ni a mafarkin nan." Da sauri ta kallo wajensa bata damu da yadda ƙafarta ta fara yi mata zugi ba. Ta ce, "Kana nufin kai ne? Kai ne?" Tsare ta yi da mayatattun idanuwansa ya ce, "Ni ne wa?" Murya na rawa ta ce, "A'a ba haka ba ne, ni na san ba haka ba ne, domin abin bai haɗu ba ko ɗaya. Ka nemo inda nake ne ka biyo ni don ka rama abin da na yi maka? Ka ga, ka fita a gidan nan tun kafin ka jaza mun fitina. Na yi maka abin nan ne ranar don ka daina wulaƙanta matar da ta mace a ƙaunarka, don ka daina zagin mahaifanmu. Idan kuwa baka yafe min ba ga fuska na ka rama don Allah." Gefen fuskar nata yake kallo da mugun bege, wanda a fuskarsa kuwa ya nuna tsantsar ƙyama. Zuciyarsa ke faɗin, ka ɗan shafa fuskar mana, wata kuwa faɗi take, kai ka nuna mata kai namiji ne, ka wanka mata marin da sai ta suma don azabar zafi. Har ya ɗaga hannunsa da tarin mugunta, sai zuciyar soyayyar Rauda ta rinjayi mai ƙinta. Da sauri ya sauke hannun nasa, ya zuba wa girar idanuwanta ido, wanda ta rufe ruf, duk hawaye ya jiƙe ta, ta ɗan harhaɗe da junanta, amma a tsaye ƙyam. Hijabinta baƙi ne dai a jikinta tamkar mai takaba. Murya a dake ya ce, "Ke wai za ki ba ni amsa ne ko sai na hasala?" Rauda ta ce, "Na tambaye ka sa, na kasa gane inda ka nufa." Kai tsaye ya amsa ta da ina nufin matar da aka bani a masallaci. Maganarsa ta yi daidai da tsinkewar tunaninta. Ɗago da idanuwanta ta yi ta sauke su a cikin nasa ƙyam, wanda bata san ta yi ba. Mai yake nufi? Yana nufin ita Rauda ita ce Abba ya bashi a matsayin mata ba Aisha ba? Ta ya haka ta faru? Amma daman mai aure-aure ne ko me? Ya aka yi sallah ta kama shi a masallacin unguwarmu a wannan ranar? Ai kafin wannan abin ya shiga tsakaninmu. Wannan wata irin ƙaddara ce? Wannan wani irin tashin hankali ne ke tunkaro rayuwarta da gidansu? Su kenan haka za suna rayuwar jarabawa kala daban-daban? Ya salam! Ya za ta yi, me za ta yi? In dai wannan bawan Allahn da ke gabanta a tsaye, wanda ta ɗaga hannunta ta sharara masa mari, wanda yayarta ke harkar so har take ikirarin duk wacce ta gitta ta gabansa sai ta halaka ta, ba ma wannan ba, wannan mutumin mai shegen kyau cika arziki mulki, ai ya fi ƙarfin tunaninta. Amma kai da ayar tambaya a lamarin nan, wannan fa shi ne ake kira da uban masu gida. Me gidan nan ke nufi? A'a ya shiga ruɗu ne? Tabbas a cikin ruɗu yake, in kuwa ba haka ba ne ba fa, in fa shi ne aka aura mata. Da sauri ta girgiza kanta tamkar ta zararra ta furta a fili, wanda bata yi tunanin ya fito ba cewar, a'a ba ma zai taɓa yiwuwa ba sam hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ba zan taɓa rayuwar aure da mutumin da antina ke so ba. Na tabbata ma ba shi ba ne ba, ba zai taɓa zama shi ba. Sudais ji ya sam bai ji daɗin maganarta ba, daman ya ji tsoron kar a je ta yi masa irin haka, wato yarinta da na damunta, ai sai ya gani. Kina nufin ke ke ce Dad ya auro min? Ya Allah! Mai yasa? Ƙasa ta saman gwiwoyinta, gaba ɗaya ta yi sanyi sai ɗimbin tashin hankalin da take ji. Ƙafafuwanta da ke cikin takalmi sau ciki ta tsirawa ido, ta tuno fitinar Aisha ta hango gidansu da kalar matarsa. Karyar da kai ta yi ta ce, ka yi min rai ka sawwaƙe min aurenka a kaina, ba zan iya rayuwar aure da kai ba.
Soyayya ba za ta taɓa shiga tsakaninmu ba, ba farin ciki a tarayyarmu. Ka yi min rai ka sawwaƙe min, kar rigimar da ta tunkaro ni ta shafi bebi na. Kowacce kalmar da ke fitowa daga bakinta tana shiga kunnen Sudais ne da kibiya mai mugun tsini, tana kai wa zuciyarsa farmaki. Idanuwansa ya rintse, jin yadda zuciyarsa ke hawaye mai zafi. Da sauri ya juya ya fice ba tare da ya tanka ta ba. Har ya kama ƙofa ya juyo da mugun sauri ya ƙaraso inda take, hannunsa na dama ya saka ya damƙi dantsenta na hagu, ya duƙa yadda take iya jiyo numfashinsa da hucin da yake fitarwa. Idanuwansa ya saka cikin nata ya ce, "Ke, ban aure ki ba don soyayya, na je sallah na ji tausayin tsoho mai daraja. Ki sani, da na san ke ce da ba zan taɓa auren ki ba, domin ba na ra'ayin mata masu furtawa namiji kalmar so tun kafin ya taya. Abin da yayarki ta aikata za ki aikata ne, domin uwar rainon ɗaya ce. Na faɗa uwar rainon ɗaya ce. Ki kiyayi furta min munanan kalamai, domin ba za ki ga da kyau ba. Ki shirya karɓar hukuncin marin da kika buɗe ƙazamin hannayenki kika yi mini. Dole ma na riƙe ki na wani lokaci, ko don na koya miki hankali." Yana gama faɗa ya caka mata hannun da ta ji ya sanƙame, ya juya ya fice tamkar zai tashi sama. Da kallo ta bi shi ta some a zaune, mugun tsoro ya hana ta kukan ma. Haka ta zauna ta tsirawa ƙofar ido. Shi da zai nufi ma'aikata direct gidansu ya nufa. Ta babbar ƙofa ya shigo ya tsayar da motar a wajen da ba na fakin ba, ya shige direct ɓangaren Hajiya Kaka, domin ya san suna can war haka. Tun da ya shigo da sallamar da ya ishi ya san ya yi a leɓensa suka tsira masa ido, suka tsayar da hirar da suke. "Hafsat," ya faɗa da kakkausar muryarsa. Da sauri ta kallo wajensa ta miƙe tana amsawa, cike da natsuwa, domin baya kiran sunanta gatsau haka sai da dalili. Bai baiwa kowa fuskar musu ko wani tambaye-tambaye ba ya ce, "Ki miƙe ki ɗauki kayanki ke da Humaira, direba ya kai ku sabon gida." Yana gama faɗar haka ya juya tamkar zai tashi ya fice ya ɓangaren su, inda suka raka shi da kallo. Hajiya Kaka ce ta ce, "La haula wala quwwata, yau na zo zamani da uwa ke tsoron ɗanta." A tare suka juyo da Momi, Hafsat da Humaira waɗanda suka miƙe cikin gaggawa don bin umarninsa. Momi ta ce, "Hajiya, wane irin tsoro kuma?" Hajiya Kaka ta karkace baki ta ce, "Eh mana. Tsoron Sudais kike, yaushe zai shigo mana zikau ba sallama ba gaisuwa. Ba ya kuke ya ba mu umarni kuma a miƙe ana zanzana a je a aikata." Hafsat ta saki 'yar dariya tana kallon Hajiya Kaka ta ce, "To ke mai ya hana ki yi masa tsawa kakus?" Hajiya Kaka ta ce, "Ni ba tsarar yaro ba ce, ni na haifi ubansa, kin ga kuwa na yi masa rata. Ba na son ina yawan yi masa magana don kar ya raina ni. Ke kuwa don ubanki kika kuma ce min kakus, Muhammadu ne zai yi mana shari'a." Momi ta girgiza kai ta yi gaba. Yau kam Samir har cikin babban falon Sudais yana bin Sudais da kallon mamakin irin masifar da yake zazzagawa, tamkar ya ari baki. Ya kasa zama waje ɗaya sai kai kawo yake. Ci gaba ya yi da faɗin, "Ita ta isa? Wace ce ita? Mai take taƙama da shi? Ya tsayin tsauran idonta ya kai? Ni da na yi yawon duniya ai ba gwada min kyau za ta yi ba, domin ba irin wacce ban gani ba. Ni har za ta buɗe baki ta furta min ba ta so na, ni ne ma ba ta so ni? To sai me? Mutuwa zan yi ne? Ni ma ba na son ta, na daina son ta, kuma dole sai ta zauna da ni. Sannan wallahi sai na ƙara wani auren, ta zauna ta ga yadda mata suke rawar ƙafa a kaina." Samir ya ɗago ya kalle shi, bai iya cewa komai ba, sai shiru da ya yi masa, amma ƙasan zuciyarsa faɗi yake, akwai aiki aure kuma. Sudais ya katse shi da faɗin, "Ka ji da kanka ka ɗauke ta ka kai ta Villa GRA, kafin ka ƙarasa ka tabbatar an ƙara gyara mata wajenta, a zuba dukkan abin da zai saka ta nishaɗi." Da mamaki ya kuma kallon Sudais. A'a, shi kam baya gane inda yake nufa a duniya. Yanzu ya gama hargowar ya tsane ta, kuma yana faɗin a ƙara ƙawata mata wajen da ko 'yar President za ta yi ya yi mata 100%. Ganin fuskarsa a haɗe ya sa ya miƙe. Daidai su Humaira sun shigo don ta ɗauki hijabinta. Ita kam murnar ƙauran nan take yi, domin kuwa gidan nan a ce gidan mijinta ne ta faso fa, ta mugun fasowa.
Sannan daman ya shaida mata ba abin da za ta kai idan an tashi ƙaura, ya zuba komai tun daga kan kayan ɗaki, kicin da sababbin suturu. Da murnarta ta ɗauko hijabinta ta fito, direba ya ɗauke su sai GRA. Da sallama ya shigo gidan yana ƙwalawa, da ƙyar ta iya miƙewa ta fito, sai ganin Samir ta yi. Da duƙawa ta yi tana gaisar da shi, ya amsa yana faɗin ta miƙe ta miƙe. Cike da girmamawa ya sanar mata umarnin ogansa kan ta fito a kai ta gidansa. Da tsoro ta amsa ta juya don kwaso kayanta. Dakatar da ita Samir ya ce, "Hajiya ya ce ki bar komai a nan." Murya a raunane ta ce, "Amma bawan Allah, gadona da kujeruna da labulayena fa?" Samir ya yi murmushi ya ce, "Za a kawo miki Hajiya, yanzu dai mu tafi." Ɗakin ta kalla da kyau da wayarta a ciki, wacce da za ta taho ta baiwa Aisha lambarta, duk da ba su neme ta ba amma tana son riƙewa ko za su neme ta. Sannan ina za a kai ta ne haka? Ko har zai fara gabatar mata da niyyar tasa na ƙuntata mata. Idanuwanta ta lumshe bayan sun ɗauki hanya. Sabon hawaye ya ziraro mata daga kurmin idonta. A ranta ta furta, "Allah ka cece ni ka ji ƙaina ya Allah." Tafe suke ta jinginar da kanta jikin madubin motar. Abinka da rana, duk irin sanyin motar sai da take jin zafi a ranar. Gefen fuskarta da ta ƙara a jikin madubi. A haka ta lumshe idanuwanta ta tafi duniyar tunani, wanda motar ke sheƙa gudu amma ita ba ta ganewa. Lum-lum-lum ta ji ba ranar, sai kuma ta ji wata iska mai sanyi tana ɗan buso mata da ƙanshin shukoki. A hankali ta buɗe idanuwanta a ɗan lumshe, ai bata san lokacin da ta ware su tar ba, ta bi wajen da suka shigo da kallo. A tsorace ta waiga baya, sai gani tai sun shige wani irin gate, a cikin wani waje ne suke. A matuƙar tsorace ta ja da baya, ta kalli gefen da Samir ke zaune daga gaba, tsoro ne ya ƙara kama ta. Murya na rawa ta ce, "Malam, nan kuwa ina ne? Ina ne nan?" Samir da ya lura da yanayin firgicin da ta shiga ya ce, "Sorry Hajiya, ai nan ne gidan." Ido ta zaro ta ce, "Gidan wa?" Samir ya ɗan rage gudun ya ɗan juyo ganin sai juye-juye take ya ce, "Nan ne gidanki, wato gidan mijinki Alhaji Sudais uban masu gida." Wani yawu ne ta ji maƙwat ya fice mata ta maƙogwaro ba tare da ta shirya ba. Har yanzu ba ta samu natsuwa ba. What? Gidan nan? Gidan da za ta zauna na ɗan lokaci? Wannan gidan dama akwai shi a ƙasar nan? Amma ya haka? Shiru sai jibga-jibgan ɗawisu da ake kiwo suna ta baza fiffike sun fi ƙarfin ƙirgenta. Masha Allah. Sai akukuturu da ta hango can wani gefe, su ma masu ɗan yawa. Motar ta ji ya taka, hakan ya sa ta bado hankalinta wajensa. To masu saurare, bari mu dakata.